Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu yau ma ga organic compound nan kuna gani a allo. Za mu ƙoƙari mu gano sunan wannan organic compound. Kamar dai da kuka sani har kullum, a mataki na farko shine mu gano wani sarƙa ne na carbon ya fi tsawo a cikin sarƙoƙin da ke gare mu a wannan organic compound ɗin. Sai mu duba yanzu, muna da carbon ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. In mun ɗauke shi a tsaye akwai carbon shida, sarƙa carbon shida ko? To in muka ɗauke shi ko mu bi wannan hanyar mu gani, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. To nan mun samu bakwai, a tsaye mun samu shida ko? To bari ko mu ɗauki hanyar da ta yi haka mu gani, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, har yanzu ma shi ma shida muka samu. To in za ku lura da kyau, a mafi tsawo shine wanga hanyar da ta yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Ko dama na ce muku za a iya malƙwasawa in dai har ta tafi. Abin da ake so, ba a son a je gaba a dawo baya a ƙirga, a'a, in an tafi an tafi kenan. Kun ga yanzu mun yi haka, muka yi haka, muka yi haka, daidai ne. Mun gane ko? To yanzu tunda mun gano inda ya fi tsayi, to sai mu ce to ina ne za mu fara ƙirgan mu? Domin yanzu in mun ɗauki wannan hanyar, to muna da rassa kenan. Kun ga wannan reshe ne, wannan reshe ne, wannan ma reshe ne, wannan ma reshe ne. Wanga gaba ɗayan shi shi ma me reshe ne. Tunda abin da muka ɗauka shine mun ɗauki haka ne, carbon bakwai. Mun gane ko? To tunda duk yanzu sun zama rassa, ta ina za mu fara ƙirgan mu? Sai mu duba ina ne ya kusa da rassa. In mun ɗauka ta nan, ɗaya, biyu, uku, a carbon na uku muna da reshe. In muka ɗauka ta nan kuma ɗaya, biyu, a carbon na biyu muna da reshe. To kun ga inda ya fi kusa da reshe nan muke fara ƙirgan mu. To za mu fara ƙirgan mu daga gehen hagu. Mun gane ko? Yawwa. To yanzu tunda mun samu wannan, abin da za mu yi yanzu shine sai mu ce to ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Muna da heptane ko? Sai mu rubuta heptane. Shine carbon bakwai a matsayin alkene, carbon bakwai, heptane kenan. Mun gane ko? To yanzu ga mu da methyl group guda huɗu, sannan muna da ethyl group guda. Wannan ethyl ne. Mun dai bayanin shi a can baya, ethyl, wanga ko methyl ne, methyl group ne, wanga ma methyl group ne, waɗannan gaba ɗayansu methyl group ne, ga su nan gaba ɗaya methyl group ne. To saboda haka yanzu sai mu ce to muna da ethyl, muna da methyl. Mun san cewa tunda dukansu dangi ɗaya ne, alkyl groups ne, to duk da methyl ya riga shi ne na farko kafin ethyl a jadawalin wannan gidan ko wannan ahalin na alkyl group. Mun gane ko? Duk methyl shine na ɗaya, ethyl shine na biyu. To amma idan an zo za a kira su a nan, tunda sun zo a matsayin rassa ne, to za mu kira su ne a matsayinsu na harafi. Harafin da ya fara zuwa shi za mu amfani da shi, shi za a fara kira. Bi ma'ana yanzu tunda methyl ya fara da M ne, ethyl kuma ya fara da E ne, to za mu fara ambatan ethyl da mazaunin shi kafin mu ambaci me methyl. Mun fahimta ko? To saboda haka za mu fara ne da ethyl. Kuma ethyl ya faɗa ne a carbon na huɗu, tun daga carbon ɗin da suka kasance ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Mun gane ko? To ethyl ya faɗa ne a carbon na huɗu, sai mu ce to 4 ethyl. Kun ga mun ambaci ethyl, mun gama da ethyl kenan. To su kuma methyl muna da methyl ne a carbon na biyu, da carbon na uku, da carbon na huɗu, da carbon na biyar muke da methyl group. To sai mu ce me? 2, 3, 4, 5. Muna gani ko? 5. Sai mu ce, sai mu sa dash tunda yanzu za mu magana. Sai mu ce tri meta tetra, tetra ba tri ba, tetra methyl heptane, tetramethyl heptane. 4 ethyl, da muna da ethyl a carbon na huɗu, 2, 3, 4, 5 tetramethyl. Muna da methyl group a carbon na biyu da na uku da na huɗu da na biyar. Tetra yana nufin su huɗu ne. Muna da methyl group guda huɗu, ɗaya a carbon na uku, ɗaya a carbon na biyu, ɗaya a carbon na uku, ɗaya a carbon na huɗu, ɗaya a carbon na biyar. Sannan kuma organic compound ɗinmu carbon bakwai ke gare shi waɗanda suka rabu da kara guda guda, wato alkene kenan, heptane.
Shine kuma na bakwai, carbon bakwai, heptane. 4 ethyl 2 3 4 5 tetra methyl. Tetra means 4, yana nufin huɗu. Domin in biyu ne za mu ce di, eh? In uku ne za mu ce tri, in huɗu ne za mu ce tetra. Mun gane ko? In biyar ne a ce penta, haka dai abin zai tafi. Mun fahimta ko? To amma yanzu nan tunda huɗu ke gare mu, za mu ambaci in mazaunin su, sannan kuma mu ce mu ambaci yau adadin su, shine muke nufi da tetra, su huɗu ne. Methyl, methyl group huɗu, heptane kuma organic compound ɗinmu carbon bakwai ke gare su, kuma sun rabu ne da kara guda guda, shi yasa ya zama heptane, ya ƙare da ane, heptane. Mun gane ko? To wannan shine sunan wanga organic compound ɗin kamar yadda kuke gani. In akwai tambaya aje muna a comment section, sannan kuma a ci gaba da yaɗawa domin 'yan uwa su amfana. Sai mun haɗu a darasi na gaba. Na gode.